Idan iyayenka sun rasu fa, sun fi buƙatar istighfari da addu'anka. Addu'arka tana gaban sadakan da duk za ka yi. Don akwai mutumin da yake ganin tun da iyayensa sun rasu, bari ya musu sadaka, sai ya kama bakinsa ya gum. To ai shirme ne. Addu'ar da kake tafi sadakar da za ka yi musu. Addu'an da za ka yi tafi sadaka. Wannan shine abin da Ibn Usaymin ya faɗa, kuma gaskiya ne. Domin yanzu idan ka gina masallaci ko makaranta ko gada ko hanya saboda babanka ko mahaifiyarka, ba shakka Allah zai kai lada. To amma abin da kai shi za su samu. Amma yau da za a tambaye ka, kai ka san rahamar da take wurin Allah? Za ka ce baka sani ba. Abin da manzon Allah ya faɗa, rahama guda 100 Allah ya yi, sai ya saukar da guda ɗaya a duniya. Wannan guda ɗayan ya kacancana a tsakaninmu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da aljanu gaba ɗaya. Duk wata rahamar duniya a ƙarƙashin guda ɗayan nan ne. Saura 99. Manzon Allah ya ce idan duniya ta ƙare sai a ɗauki ɗayan, domin abin da Allah ya faɗa kenan. Allah shi zai gaji duniya. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Idan duniya ta ƙare, rahamar ta dawo guda ɗaya, sai Allah ya sake mai da ita, ya haɗa da 99, sai ya zuba a gidan aljanna. To yanzu kai ka iya sanin yawan rahama da ke gidan aljanna? To amma kai ka gina gada, ka gina masallaci, makaranta, ba shakka tubarkalla, ana so, akwai lada. Wancan kuma sai ba shi ma da kuɗin ginin, sai ce Allahumma gafir liwalidayya, Allah ka gafarta ma iyayena, warhamhuma, ka ba su rahama. Ka kana cewa Allah ka ba su rahaman nan 100 cif. Wancan kuma ya ce ga iya abin da nake so a ba su. Wanne ya fi? Wanda ya yi addu'a ma iyayensa yana gaban mutumin da ya musu sadaka. Saboda ka sa ita addu'a ga iyaye ba a barinta har mutuwa. Kuma wannan addu'ar ka dangan ka miƙa wa Allah. Allah, kai ka san rahama mafi dacewa da iyayena, ka ba su. Duk abin da ya zama rahama ne ka ba su, Allah ka gafarta musu. To kuma duk da haka ba za ka bari ba, sadakar ma akwai mahallinta. Allah ka samu iya. Abinda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa a littafin Kitabur Ruh, ya ce akwai inda kuma sadaka, sallar tana gaban addu'ar da za ka yi da sadaka. Sai ba da misali da sallar jana'iza. Idan an yi rasuwa, sai ka ce kai ba za ka je sallar jana'izan ba, bari za ka yi addu'a kawai, Allah ya gafarta mishi. Ai shirme ne. Tun da sallar jana'izan a lokacin annabi ya yi bayanin ladanta. So kaga kenan aiki yana dacewa da mahallinsa. Idan aiki ya dace da mahalli, lada yake samu mai yawa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu daidai, mu dace da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.